Matar da aka bayyana sunanta da Kyalla Alhaji Abba, mai shekaru 50 a duniya, rundunar sojin ta Najeriya a yankin na Kukawa da ke jihar Borno ta kama ta ne a yayin da ta zo wani shingen sojoji ɗauke da kayayyakin wanke rauni, kayayyakin sawa da kuma kayan abinci. Sai dai a yayin bincike ta kasa ba da gamsasshen bayanin daga inda ta ɗauko su zuwa inda za ta kai su. Sai dai daga bisani bayan bincike ya yi nisa, ta bayyana cewa za ta kai wa 'yan Boko Haram ne. Haka zalika Kyalla Alhaji Abba ta bayyana cewa wanda za ta kai wa waɗannan kaya ɗanta ne, kuma tana da cikakkiyar masaniyar cewa yana cikin ƙungiyar Boko Haram, wanda kuma tana kai masa kayan ne domin da ya kula da kansa. Kyallu ta ci gaba da cewa tun bayan da ta bayyana ɗan nata ya shiga ƙungiyar Boko Haram, ba ta da wani abu da za ta iya yi illa rabuwa da shi. To amma dai a ce wata daga baya ya zo yana roƙonta Allah da Annabi ta dinga taimaka masa da kayan da ba zai iya tahowa da kansa ya sayo ba. A irin haka ne duk bayan watanni 2 take sayo waɗannan kaya ta kuma kai masa. Sai dai a lokacin da bincike ci gaba da tsananta a hannun sojojin da ke yankin na Baga zuwa Kukawa da ke jihar ta Borno, ta bayyana cewa tana karɓar kuɗin da take samu yana aiko mata ne ta hannun wani abokinsa da ke ƙasar Chadi. Wani al'amari da ta bayyana cewa a yanzu dai tun daga shi dai komai ya riga ya ƙare, za ta ba wa rundunar sojin haɗin gwiwa domin dai ganin yadda za a kama shi. Rundunar sojin ta Najeriya da ke aiki a yankin na Baga zuwa Kukawa ta bayyana cewa wannan mata dai a halin yanzu ƙarƙashin shirin Operation Haɗin Kai tana hannunsu, kuma tana ci gaba da amsa tambayoyi da nufin yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala. Haka zalika rundunar sojin ta kuma bayyana cewa ta sake kama wani mutum mai suna Ahmadu Abdu, shi ma dai mai shekaru 50 a duniya a yankin Dalori. Ta kama shi ɗauke da kayayyakin amfanin yau da gobe. Bayan bincike shi ma ya tsananta a kansa, ya tabbatar da cewa zai kai wa 'yan ƙungiyar ta Boko Haram ne waɗanda suke saya a hannunsa da kuɗi masu yawan gaske. Haka zalika ya kuma bayyana cewa shekaru 3 kenan yana kai musu waɗannan kayayyaki da suka haɗar da wayoyin hannu da kuma adduna, sai kuma ƙwayoyin ajigarau da ya ce su da kansu ba za su iya shigowa gari su saya ba. Yana mai cewa waɗannan kaya da yake kai musu suna sayan su ne ninki 5 irin kuɗin da in a cikin gari ne za ka saye su. Haka zalika wasu daga cikin iyalan 'yan Boko Haram ɗin da suka haɗar da wata mata mai suna Aisha Sale mai shekaru 20 da ta fito daga ƙaramar hukumar Bama a jihar, sai kuma Hawawa Abubakar mai shekaru 70 da ta fito daga yankin Mandara, sun miƙa wuya ga rundunar sojin ta Najeriya. Rundunar sojin Najeriya a cikin wani atisaye mai lakabin Operation Haɗin Kai ta bayyana cewa ta kuɓutar da mutum 92 waɗanda aka sace tare da daƙile harin kwanton ɓaunar da 'yan ta'adda suka yi shirin ƙaddamarwa a jihar Borno. Al'amarin da ya faru a kan hanyar Burtai zuwa Kamuya da ke ƙaramar hukumar Biyu a jihar. Rundunar sojin ta bataliya ta 135 ta bayyana cewa sun gano yadda mayaƙan na ISWAP suke jigilar mutanen da suka sace a motoci zuwa cikin jeji. Nan da nan dai aka tura jami'an soji waɗanda suka samu nasarar tseratar da mutane da dama. Nan dai shine wasu daga cikin mutanen da aka tseratar da su sun kuma yi bayani filla-filla dangane da yadda al'amarin ya faru. Daga bisani rundunar sojin ta bayyana cewa mutum 92 suka ceto da suka haɗar da maza 52 da kuma mata 33, sai yara bakwai. Haka kuma sun gano motoci guda takwas. Tana kuma ci gaba da yunkuri wajen ganin cewa duk inda maɓoyarsu take ta lalata su tare da kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda da masu satar mutane a yankin. A cewar daraktan yada labarai na rundunar sojin ta Najeriya da ke aikin tabbatar da samun zaman lafiya a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, Lutanan Kanal Sani Uba, ya bayyana cewa irin haɗin kan da al'umma ke basu, aikin nasu na ci gaba da samun nasara. Yana kuma bayyana cewa daga yanzu zuwa kowane irin lokaci za su ƙara samun nasara ta gani ta faɗa.
Ka gane ko, ni ban saba da harkar abin nan ba. Da harkar bindiga nan ni ban saba da shi ba. Har ga Allah nake nan.
Na ce ba? Ba ka saba da me ba?
Da harkar bindiga nan ba.
Me ne harkan bindiga?
Yanda bindiga ya same shi zaka ce mana ba ka saba ba.
Waye ne ya harbe sarkin Kwala?
Ni ne.
Eh?
Ni ne.
Don me yasa ka harbe shi?
Wannan ne ya ce mu harbe shi.
Why?
Me yasa ya ce?
Wai an ba shi machine ba su sheru da shi ba, wai suna da damuwa da shi ne. Sai an ba shi.
Is it that ya gan ku ne ya gane da ku? Ko shi din ina yake when
He was there.
Shi ga
shi sarki ya gan shi?
Sarki to ni ban san ko sarki ya gan shi ko sarki bai gan shi ba. Ban sani.
Sarkin ya kira sunan wani ne?
A'a.
Ya hana ku mashin ne?
A'a, bai hana ba.
Kai, dan me ne ya sa ka ce harbe sarki?
Wallahi ban ce haka ba.
Ka ce ya?
Ya sun ce a harbe sarki. Ni dai na nuna cewa ba akwai mashin a wurin. Amma ban ce ya harbe shi ba. Wallahi.
Da ya harbe shi kuma mene ka gaya musu? Mene ka yi a kai?
Lokacin da ya harba, sai ce, "Kai, don me ka buga bullet a nan gidan?" Kamin wannan ne ya ce min, ba bullet ya sami babana. Na ce, "Kai, ya bullet ya same shi? Don me ya harbe shi? Eh, don me ne ya harbe shi?"
Waye ne ya gaya maka bullet ya same shi?
Gashi nan.
Kai ne ka gaya mishi bullet ya same shi? Ya zama shi baya cikin gidan ba kenan lokacin.
Eh, lokacin baya cikin gida, yana waje.
Eh, sai ka ce ya?
Na ce, "Don me ne ku harbe shi?" A faɗina kenan. Ai, ba ku kyauta ba, bai kamata ku harbe shi ba. Amma ban san ko ina aka harbe shi ba, ko ina ne ba tukuna.
Ba da ka ba su bindiga saboda harbin ba ne?
Ba wai na ba su saboda harbi ba, ya haƙuri. Wato, abun ba.
Ka gani? A'a. Kai.
Ba wai na ba su saboda harbin ba ne.
To yanzu da kun kashe shi, me riban? Ina mashin?
Wancan ya dama. Who knows how many kuka yi? Mutane nawa kuka kashe a gidan nan?
Yanzu waye ne?
Yan uwanku, yan uwanku.
Ku ja jiki a wajen ku kam.
Saboda wannan.
Oh. Na ce ba, waye ne ya tuka mashin ne a cikin ku da dare?
Da dare.
Waye ne ya tuka mashin?
Ni ne na tuka shi, wannan ya riƙe wuta.
Wannan ya riƙe wuta, kai ka tuka mashin. Ya ce shi ne tuka mashin ko? Kai ne ka riƙe wuta. Ok. Kai kuma ka koma gida.
Yes, sir.
Ni ban gaya maka cewa mashin da ya zo ya harbi baban nan ya zo ta hanyar cikin Kwalak, ta hanyar gidanka ne ba? Ya zo da an harbe shi, mashin nashi an fita hanyar gari na ɗayan mashin ya koma cikin Kwalak. Na gaya maka ko ban gaya maka ba?
Ka faɗa haka.
Ka yarda?
A'a.
Yanzu ka yarda?
Na amince. Amma lokacin ban zo da mashin ba.
Kun zo da kafa ne?
Ga suna tambaye su, mun zo da kafa.
Kun zo da kafa ne?
Kafa ne muka.
Ba mashin.
Daga gidan shi?
Eh.
Amma da kuka gama aiki dai kun wuce shi ya koma baya.
Shi ya koma da biyu.
Washe gari kuma kai ka rige kowa zuwa wurin gidan rasuwa. An yi haka?
A'a, ba yi haka ba. Ni dai an kira ni haka.
An kira ka na gaya maka? Da na zo wurin, na ji kana wurin. Ka yi ido da ni. Da ka gani ka tsaya?
Ina wurin.
Da ka gani inda an nuna min kake zaune, ka gani ka tsaya? Ka gani kai kana haurawa. Ni ban gan idonka wurin ba gaba ɗaya ranar.
Nan ganka.
Amma mun gan juna ka, babanka ya mutu, na zo gaisuwa, ba za ka tsaya mu gaisa ba?
A'a, ba yi da kai ba kam.
A'a, na ce da shike ni na zo wurin rasuwan babanka. Ka waye ni, na waye ka, ai sai ka tsaya mu gaisa, in gaishe ka ya haƙuri ba.
Waye shi ba, the first thing an fara kira An ce shi ne.
ba yi haka ba.
Da ka gani mene ka feel a jikinka?
Ba daɗi.
Zai faru.
Me riban shi yanzu to? Eh? Ka ce sunanka waye?
Tamfa.
Tamfa waye?
Na Miyal.
Alias Gagaraturi ba?
Alias Gaga.
Alias Gagaraturi. Kai kuma fa?
Yalchan Danjuma.
Yalchan Danjuma daga ina?
Daga Paku.
Paku. Ina ne Paku, na wane district ne?
Na Kwampe ne.
Kwampe district ne?
Yes.
Oh, kai kuma kana Kwala district?
Eh.
Kana yaron sarkin Kwala ko?
Eh.
Nephew.
Ko?
Nephew na sarkin.
Kai fa?
Schedule Changon, Pilgani district.
Schedule Pilgani district.
Changon.
Kai kuma fa?
Ponchwat Kurnak.
Eh?
Ponchwat Kurnak. Pilgani district. Na zama.
To, yanzu da kuka yi haka, me kuke ji?
Auga, kunum vo watu wa wormi duwoya. Bamna akwa mina.
Shi ne wayan kai jawuri ne.
Bamna
Shi ne wayan kai jawuri ne.